Har ila yau dai muna Najeriya, inda rundunar sintiri ta Hadarin Daji mai gudanar da ayyukanta a ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan runduna ta takwas da ke Sokoto, Manjo Janar Godwin Mutkut, na ci gaba da matsakaimi a jerin samamen da take kaiwa wuraren da 'yan bindiga ke cin karensu ba babbaka a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Rundunar ta kawar da 'yan bindiga daga wasu sansanoni a jihar Sokoto, kuma ta kuɓutar da mutum 31 da 'yan bindigan suka yi garkuwa da su. Kamar da yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Wata sanarwa da hukumomin sojin suka fitar ta ce dakarun rundunar sintirin ta Hadarin Daji sun kai wani samame ƙauyen Aliyar Fulani a dajin Buwani da ke yankin ƙaramar hukumar Tangaza ta jihar Sokoto, inda suka samu nasarar kuɓutar da wasu mutane 30 da 'yan bindiga suka sace kuma suke garkuwa da su na tsawon wani lokaci. Dakarun sun bankaɗo tare da lalata wasu wurare da 'yan bindiga suka mayar maɓoya, kuma matsin lambar jami'an tsaron ta sa 'yan bindigan sun tsere suka bar mutanen da suke garkuwa da su a sansanonin. Sanarwar sojin ta ƙara da cewa bayan kawar da 'yan bindigan daga waɗancan wurare, dakarun rundunar Hadarin Dajin sun mazaya ƙauyen Goboro, inda can ma suka kuɓutar da wata mata da 'yan bindigan ke garkuwa da ita. Fifikon ƙarfin makamai da na gumuzun gumaza da dakarun sojan suka nuna ta sa 'yan bindigan sun tsere daga mafakar tasu, in ji sanarwar. Hare-haren 'yan bindiga dai sun zame wa yankin arewa maso yammacin Najeriya wani babban jidali wanda ya fasa ƙauyuka da garuruwa da dama, ya mayar da dubban mutane 'yan gudun hijira, ya kuma gurgunta harkar noma da kiwo. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.